Rashin rabo shine kawai zai sa ka ga wannan bidiyon namu ka ja ka wuce. Amma muddin kana da rabo, to tabbas za ka tsaya ka saurara daga farko har ƙarshe. To, zan sake yin bayani ne akan abin da ya shafi tasarrafi na saukar da dukiya, kama daga sefa, riyal, ringgit, jini, pounds, euro, dirham, naira, dala da dai sauran ayyuka. Da yawa mutane muna gani kuna bibiyan mu a wannan makaranta tamu ta Shehu Umar Mahdi da sauran makarantunmu. To alhamdulillah, ina mana fata alkhairi. Mutanen kamar Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Qatar da sauran ƙasashe. Alhamdulillah, muna mana fatan alkhairi. To da farko mutane da yawa suna ƙara tambayar mu akan wai menene ake kira da tasarrafi. Tasarrafi wani al'amari ne wanda ya kasance za ka iya siyan turare ko sautin wasu abubuwa insha Allah domin a sarrafa su zuwa kuɗi. Misali, akwai rafani, farin rafani da ake ce masa Malam Ƙuddamu, wanda yana matuƙar saukar da dukiya adadi mai yawa, ta yadda duk turaren da muka siya, kama daga cash off, spirit money, spirit money, irin su kanzul mali, su baitul mali, su duhunul ijabati, su wardafas da sauran turarukan mu na aiki, za mu siya mu ba su insha Allahu su saukar mana da adadin da ya kai wannan darajar wannan turare da aka siya. Misali, masu buƙatar miliyan 1 na sefa, to za a iya kashe jaka 100 na sefa. Masu buƙatar miliyan 1 na naira, za a iya kashe 100,000 insha Allahu na naira. Masu buƙatar, ga dai su nan dai da yawa kala-kala na kuɗi, kuma ko a wace ƙasa kake, zuwa kamar Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Qatar da sauran ƙasashe, ko ina kake a faɗin duniya, ko a cikin rijiya kake rayuwa, insha Allah za mu yi maka aiki. In ma inda moto baya zuwa ne, ko kuma a'a ba zai mu tura maka ganita ko da abin nan ba, insha Allah za mu iya aika maka da shi ta hanyar rafani su kai maka ko da a cikin rijiya kake da izinin Allah. To wannan shine takamaimai abin da ya shafi tasrifi. To ta yaya ne za ka fahimta al'amarin da ya shafi tasrifi? Abu na farko, idan ka haɗu da mutum za ku yi magana, domin da yawa mutane suna mana ƙorafi akan an cuce su, an yaudare su, an zalunce su akan aiki na tasrifi. To laifin naka ne, ba laifin wanda zai maka aikin ba ne. Abubuwa guda uku zan faɗa maka wanda za ka fahimta. Abu na farko shine ku yi magana da mutum, yanayin kuɗin da ya gaya maka na turare kuma ya ce maka ga adadin miliyoyin da za a sauke, tun ya kamata ka fahimci ƙarya ne. Ma'ana duk abin da za a siya a cire dukiya da shi, dole ne fa kai cire ƙyashi ka siya da tsada. Abu na biyu, fahimtar maganar mutum. Mutum ne mai faɗar magana guda ɗaya, ko kuma a'a ya tura maka da ayyukansa waɗanda wasu suka samu nasara akan bibiyarsa da suke yi, suka yi aiki a tare kuma suka samu dukiya. In dai bai baka wannan shaida ba, ka rabu da shi. Abu na uku, mutumin da zai ce maka zai zo har inda kake maka aiki, wannan ma ƙarya ne. Eh, shi ilimi ba a zuwa gida a ba da shi, sai dai a fita a nema. Da wannan nake cewa insha Allahu zan ci gaba da kawo muku manya-manyan asraru, manya-manyan tasrifai da dai sauransu insha Allah, waɗanda za ku fahimci menene ake kira da tasrifi. Saboda haka duk mai buƙatar aikin mu, ni sai na.